To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma kuna ganin yacce shirin namu ya fara tun daga farko har zuwa wannan lokaci. Yanzu ya shigo zango na ƙarshe, inda za mu shigo da babban bakon mu a yau, wato Honorable Habib Gajo. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka da.
To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da ya yi wato da muka shigo muku da babban bakon, wanda kuma wannan bakon ba bako ba ne, kun saba ganin shi lokaci bayan lokaci, illa iyaka dan gwagwarmaya kuma dan siyasa, sannan kuma ƙasar gumin dan kasuwa, wanda wannan bako ne sannan mai fashin baki kan al'amuran da kullum. Wani lokaci muna ce masa Alhaji, wani lokaci muna ce masa malam, wani lokaci kuma muna ce masa honorable. Duk wanda aka kira yakan hau wato kujerar shi a daidai wani lokaci. Malam Habib Gajo, muna maka barka da zuwa daidai wannan lokaci.
Barka da Lakoro.
Na'am.
Barka da Bello.
Na'am, to duba da cewar har yanzu dai 'yan Najeriya suna ta ƙara wato san barka da yayin da ƙasansu ko ƙasarmu Najeriya ake ta murna akan ta cika shekara 64 wato da samun 'yancin kai. In ana maganan shekara 64, ba ana maganan kwana 60 ba ne, wasu lokuta ne wato masu girma wanda suka gabata. Da mu yara ne, wasu abubuwan sai dai masana su gaya mana, ko kuma irin kun Allah mana wato katari kuka shigo sai ku dan tsakura mana wani abu, wannan abu. A Malam Habib Gajo, duba da cewar kaga shekaran jiya, kaga je, ga shi yau kana kallon ta, goben ma muna sare hajibi, wani irin takaitaccen dan jawabi za ka yi a game da wannan cikan Najeriya wato shekara 64 a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillahi, Najeriya ta cika shekara 64 shekaran jiya, ran 1 ga watan Oktoba. Abubuwa da yawa, akwai ayoyin tambaya da yawa akan ita maganar independent na kowace ƙasa. Akwai ƙasashen da suke gani kamar political freedom aka ba su. Ka gane ai? Sai aka manna shi da independence. Akwai ƙasashen da su independence inda aka ba su, 'yancin da aka ba su, 'yancin kansu ne su sarrafa tattalin arzikinsu Da kansu, kuma su wadata kansu, sa'annan su shiga cikin rukunin manyan ƙasashe da suke dama harkokin siyasar duniya da tattalin arzikin duniya da dai sauransu.
da kansu.
Unfortunately, mu ƙasashen Afirka ba irin wannan independence in aka bamu ba. Zan baka misali kamar waɗanda kamar Ingila da ta reni Najeriya, haka ta reni ya suke ce mata, India da Pakistan. Yau za ka iya kwatanta Najeriya da India ko Pakistan? Kaga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Irin su China, irin su Turkey, irin su wannan da su ma an musu wannan mulkin mallakan, za ka kwatanta su da Najeriya? Za ka kwatanta shugabanninsu da shugabannin Najeriya? Kaga the answer is zero.
Gaskiya ne.
Bayan haka, waɗanda suka je suka karɓo mana shi wannan independence ɗin, su Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, su Tafawa Balewa, su Dr. Nnamdi Azikiwe, Awolowo da dai sauransu. Akwai wasu da yawa, amma waɗannan su ne jagororin al'ummarsu. Kamar misali, shi Ahmadu Bello yana jagorancin arewa ne. Zik yana jagorancin ƙasar Ibo. Awolowo yana jagorancin ƙasar Yarbawa. A haka aka je Aka nemo 'yancin, aka bayar, kuma aka rubuta dokokin kundin tsarin mulki na ƙasa. Kafin a bada independence in ya kamata a ce Najeriya ta samu independence da ita da Ghana, wato a 1957. Amma da Ahmadu Bello ya duba cewa lallai an yi ma Arewa tazara, a wannan ɗakin taron a Ingila ya tashi ya ce bai yadda a ba Najeriya 'yanci yanzu ba, sai har idan an ba shi lokaci ya je ya kintsa al'ummashi waɗanda yake wakilta, wato arewacin Najeriya. A cikin shekara 3, ba sai na faɗa ba, duk ɗan Najeriya zai iya yin wannan hukuncin. Ka fahimta yi? Mun ga abin da Ahmadu Bello ya kafin a bada 'yanci. Da aka zo aka karɓi 'yancin, tun da aka karɓi 'yancin, Arewa ita ce jagora, ita ce kan gaba, ita tafi kowace wannan ɓangaren Najeriya arziki. Sa'annan kuma ita tafi kawo shugabanni masu adalci. A haka waɗanda suke ganin cewa Ahmadu Bello da Tafawa Balewa sun mamaye gaba ɗaya Najeriya, shine suka yi wannan ku da suka ɗauke ransu. To ɗaukar ransu shi ya mai da Arewa baya. Kuma a wannan lokacin in ka kwatanta shi da yanzu, zai ɗauki Najeriya, ai zai ɗauki arewacin Najeriya kusan shekara 100 kafin ta farfado daga makokin zaman makokin Sir Ahmadu Bello da Tafawa Balewa. Dalilin da yasa na ce haka, a wannan lokacin Sardauna shi kaɗai ne premier na Northern Nigeria.
Jihohi 19.
Jihohi 19. Ya yi Ahmadu Bello University Zaria, ya yi Malam Aminu Kano International Airport, ya yi Bankin Arewa, ya yi bankin inshora na Arewa, ya sa aka yi masana'antu irin su Arewa Textile da dai sauransu. Aka yi ginnery ginnery saboda noman auduga. A Kano an yi wannan ɗin kamfanin fata, ka gane ai, da dai sauransu. To ina tabbatar maka har yau wannan gwamnoni da aka yi tun suna 12 har suka dawo 19 na arewacin Najeriya ba su yi kashi 10 a cikin kashi 100 da Ahmadu Bello ya yi ba a shi kaɗai na gwamnan arewacin Najeriya gaba ɗaya.
To me yasa?
Kishin al'umma, son al'ummar shi, son mutanen shi, kishin ɓangaren shi na arewa, nema ma 'yan arewa mafita a rayuwa ta Najeriya ko ta duniya. Wannan shine dalilin da ya sa Ahmadu Bello ya yi waɗannan abubuwan, kuma shine abin da waɗannan 'yan arewacinmu na gwamnoninmu na arewacin Najeriya suka gaza, ko shugabanninmu na arewa suka gaza. General Babangida ya so ya kwatanta, General Murtala ya so ya kwatanta. Da a cikin gwamnatin sojoji wadda suka fi yin aiki Daga Murtala Obasanjo sai General Babangida. Wato mu koma kan shi samun 'yancin Najeriya. Har yau mutane ba su gane dalilin da ya sa waɗannan shugabannin al'umma suka je suka karɓo wannan 'yancin ba. Kaga ba a faɗan shi, ba a faɗan yadda aka yi gwagwarmaya da Turawa mulkin mallaka, ba a faɗan yadda aka yi aka fi ƙarfin Turawa mulkin mallaka, aka ƙwaci 'yancin, ko da da ƙarfi ne ko a cikin sulhu. Ba a faɗa. Bayan haka, Ahmadu Bello, Sir Ahmadu Bello da Tafawa Balewa sun yi ƙoƙari su wayar ma da 'yan Najeriya kai dalilin da ya sa suka shiga gaba, suka tsaya tsayin daka, suka zama jagoro, aka zaɓo su a matsayin jagororin Arewa, su zo su wakilci Arewa, kuma suka je suka ba da manufofinsu na arewacin Najeriya. Awolowo shi ma haka, Zik shi ma haka. Awolowo ya tsaya a ilmantar da al'umman shi, wadda ya sa su yi karatun lauya da accountant. Shi yasa kake gani Yarbawa sun fi ƙarfi ta wannan ɓangaren.
Tabbas.
Ahmadu Bello ya yi ƙoƙari ya tada martabar Arewa da darajar Arewa da al'adun Arewa, sa'annan kuma da ci gaban Arewa da ilmantarwa. Ya mutanen da Ahmadu Bello ya ilmantar, ya ba mu scholarship suka tafi ƙasashen waje, da waɗanda ya biya ma kuɗaɗen makaranta a waje da cikin gida, da irin yadda ya sa sojoji 'yan Arewa a cikin sojoji da 'yan sanda. Don da su ƙasar Ibo sun fi yawa a soja. To amma saboda yadda Ahmadu Bello ya yi, ya sa muka zo muka ɗara su. Ka gane ai. So mutanen da suka karɓo 'yancin sun san dalilin da ya sa suka karɓo 'yancin. Amma unfortunately sai muka zo a mulkin demokradiyya, bayan sojoji sun yi ta'asa, sun yi ma Najeriya barna, sun yi ma tattalin arzikin Najeriya barna, sun bar Najeriya da bashi kusan biliyan 35, kuma sun bar abin da ake kira infrastructural deficit. Misali irin layin dogo na jirgin ƙasa wadda Turawa suka yi, Ahmadu Bello ya ƙarasa saura. A wannan lokacin suna aiki, gwamnatin sojoji suka zo suka daƙile wannan. Ciyarwa a makaranta, nan ma sojoji suka zo suka daƙile, aka daina ciyarwa, aka daina ba da scholarship, aka daina ba da wannan. To wannan yau ilimi ya mutu, tsaro babu ko guda ɗaya, noma baka isa ka yi ba, lafiya baka isa ma ka in kana talaka baka ma isa ka je asibitin gwamnati ba, kuma idan ka je ma babu ƙwararru, babu kayan aiki, babu asibitin ko.
Komi ya lalace, sai dai ka tafi asibitin kuɗi. Haka makaranta ma yadda ta lalace, sai dai ka kai ɗanka asibitin kuɗi. Bayan su kuma su Ahmadu Bello cewa suka ce public school wadda kowa zai je ya samu ilimin a wurin kyauta. Yau mun tsinci kanmu a gwamnatin demokradiyya. Waɗannan abubuwan da na lissafa, su tsaro, su rashin lafiya, rashin ilimi, rashin sana'a, daƙile harkar noma, rashin wutar lantarki, rashin bunƙasa kasuwanci, rashin zaman lafiya, wannan duka gwamnatin farar hula ta assasa shi. Kuma ga bisa dukkan alamu ba ta da maganin shi. Da inda tana da maganin shi, da ta daƙile shi tun lokacin da ya fara. Amma yanzu har ya kai matsayin da ba za ma a iya daƙile sun ba saboda waɗansu dalilai.
To, bisa ga dukkanin abubuwan da ka zayyano na yadda gwagwarmayar da su wato su Ahmadu Bello suka yi da su Sir Abubakar Tafawa Balewa na ganin cewar wato sun gina musamman yankin arewacin Najeriya ta ɓangarori wato mabambanta. A yayin da ake kallon shugabanninmu na yanzu kamar su ne suka ci wato ribar waɗannan wato gwaraza wato magabata, amma sai ake kallon cewar tsarin da aka ba su na misali duk karatun da suka yi ana kallon wato kyauta, an kuma sha ba su damarmaki, har ma ana kai wasu wato ƙasashen waje. Me yasa a yanzu 'yan Najeriya su ma ba sa amfana daga shugabanninmu na yanzu wanda suka sami wancan wato romar a wancan lokacin magabata? Shin suna da wata manufa ne?
To, na farko manufarsu guda ɗaya ce. Yadda waɗannan jagorori da na lissafa daga kan Ahmadu Bello zuwa Zik da Tafawa Balewa da Awolowo, manufarsu guda ɗaya ce. Ta shine kishin al'ummarsu, kishin yankinsu, da kuma yadda za a gina Najeriya, yadda Najeriya za ta bunƙasa, yadda Najeriya za ta yi ƙarfi, yadda Najeriya za ta iya kare kanta daga kowane irin masifa da ya zo, kuma za tana da ƙarfin sojoji. Sa'annan kuma ƙarfin sojoji shine ake kira military capability, da su ake da economic capacity, da su ne ake siyasar duniya da diplomasiya da su. Shine abun da waɗannan suka gaza, waɗannan shugabannin namu da Na yanzu da kace sun mori abin da su Tafawa Balewa suka yi, su Sardauna suka yi.
na yanzu.
To, su sun zama yanzu, kaga waɗancan da ƙarfin bala'i suka je suka karɓo 'yancin a wurin Turawa, kuma sai da suka tabbatar cewa sun shirya. Amma da sojoji da farar hula da suka zo, sai suka ɗauki kanmu suka kai ma Turawa mulkin mallaka, suka dinga rankwashe mu. Su suke sa ana juyin mulki, su suke sa a dawo demokradiyya, kuma waɗanda za su dawo da demokradiyyan dukkansu karan farautocin su Turawa mulkin mallaka ne. Shi yasa suke kawo mana ƙudurai da suke naƙasa mu, suke naƙasa tattalin arzikinmu, suke gaya musu cewa su ciccire subsidin da muke mora, su cire, su kauda kansu daga tsaro, su kauda kansu daga ilimi, ilmantar da al'umma, Su kau da kansu da gaya ma 'yan Najeriya tarihinsu da al'adunsu. Ka gane yayi? Da sunan idan sun je ciwo bashi, sai da suka tabbatar cewa sun tsunduma Najeriya a cikin bashi. Bayan a wancan lokacin Najeriya ita take ba ma sauran ƙasashe bashi. Najeriya ba ta cin bashi fa, ba da bashi take yi. Sa'an nan kuma take ba da gudunmuwa a
Tallafi
ƙasashen da ba su karɓi, ba a ba su 'yanci ba, suke karɓa musu 'yancinsu.
suke buƙata.
Ka gane ai, kamar a Southern Africa da Central Africa. Gwamnatin Najeriya da ƙasar Najeriya sun ba da gudunmuwar karɓo 'yancinsu. To amma da suka fahimci haka, suka mallake shugabanninmu. Yanzu mun koma mulkin mallaka. 'Yan uwanmu waɗanda ya kamata su ne jagororinmu, su ba mu kyakkyawan 'yancin da za mu rayu, da za mu bunƙasa rayuwarmu, bunƙasa al'adunmu, mu bunƙasa tattalin arzikinmu yadda kowa zai ji daɗi a Najeriya kamar yadda ake ji da. Wannan shine abin da waɗannan shugabannin suka je suka masifar da suka je suka ɗauko mana kenan. Shi yasa yau ba mu da 'yanci. Shugabannin da muke zaɓa su je su wakilce mu, su shugabance mu, yau su ne suke mallakar mu, su suka mai da mu bayinsu, su suka mai da mu yadda muke a yanzu, su suka mai da mu mabarata. Wato ina maganan ba wai ina maganan mutanen da suke bara a cikin Najeriya ba, a ita kanta gwamnatin Najeriya a matsayinta na ƙasa yanzu ita ma
Neman
Fafutuka take a waje.
bara take zuwa.
Maimakon da daga nan ne ake tura wasu ƙasashe.
Yawa, idan suka je ciwo bashi akwai conditions inda ake basu.
To akwai dokoki ko sharɗan da ake gindaya musu.
Akwai sharuɗan da ake ba su kafin a ba su bashin. Kuma sai sun yi, a'a, sai sun yi implementing din. Ai collateral, mu ne collateral ai.
Mu ne collateral.
Mu ne aka mai da mu collateral din. Ka gane ai?
Gaskiya ne.
Don idan aka ce maka a rage kuɗin da ake kashewa a ilimi, kaga ai mu
Gaskiya an samu matsala, mu aka cutar.
ne collateral din.
Mu ne gaskiya.
Ka gane ai?
To wani ai
Idan aka ce a janye tallafin da ake ba ma lafiya, ai mu aka wannan tallafin da ake bayar a noma, kaga mu aka yi ma wannan. So yanzu su 'yan siyasan mu nan su ne suke mallakar mu. Ba ma kamar Obasanjo, sorry, General Muhammadu Buhari da Tinubu, yau su ne turawa mulkin mallakar mu. Shi yasa ka ga bini-bini in sun tashi su gudu Faransa, a can suke zuwa hutu, a can suke zuwa mitin-mitin ɗinsu, a can suke ɗauko ƙudurorin da yake yi ma
To kana nufin kaman suna amso umarni ne daga ƙasar Faransa?
Najeriya, tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa da su Ingila, su Amerika, duk can suke zuwa.
Eh.
Allah ji rai Umaru Musa 'Yar'adua bai taɓa fita Najeriya ya je, ya suke ce mishi, ya je hutu wata ƙasar ba. A cikin Najeriya yake hutun shi. Wani lokaci yakan je Obudu Ranch a Calabar.
Katsina.
Ka gane ai? Wani lokaci yakan je Yankari ya je hutun shi. To amma yau abin da muke gani ko abin da muka gani jiya.
To Malam Habib Gajo, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za ka ɗora daga inda aka tsaya. Bello, ina kallon sai ka kai mu ɗan yi hutun takaitaccen
Shi wadda shi wadda ya tafi hutun.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗaura, a dakace mu.
Yawa masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun gani yadda shirin namu wato muke tattauna tare da wato bakonmu a daidai lokaci. Malam Habibu Gajo, barkamu da dawowa. Bello, barkamu da dawowa. Yanzu kuma ga lambobin mu nan a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin haske a game da tattauna da muka yi, kuma abin da ya shafi shirin jaridun da muka kawo muku a daidai wato a wannan rana. A kafin mu samu, to ga kuma wani mai kira na farko. Da muke tare? To bisa ga dukkanin alamu wato mun rasa wato wannan mai kiran. To ga dai lambobin mu na gaban akwatin talabijin ɗinku domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku ko kuma ƙarin haske akan tattauna da muke da bako. To ga wani mai kira na farko. Da muke tare? To bisa ga dukkanin alamu muna dan fuskantar wato matsalan ko na'ura ne ko kuma to Malam Habibu Gajo, mun dawo gare ka. Kafin mu je wata lokaci kamar ka ɗauko ni dogon sharhi, to kuma ga wani mai kira. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa, sai ka dan ƙara daga murya.
Assalamu alaikum. Koro, barka da safiya.
Eh, makoci na, barka da wannan lokaci.
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina, makocinka.
Na'am, to muna tare da kai.
Ina ma da Habib barka da zuwa wannan gida. Duk da yake kwana biyu dai ban ga idanuwan shi ba, Allah sa dai lafiya.
Na'am, to yana jin ka.
To masha Allah, na ji sharhin kanin jaridu. Wato kan ni dai zan tafi akan balaguran da shugaban kasa zai ɗauke sati 2 ina can ƙasashen waje ana shanawar shi, ya bar talakawa cikin bala'i, tashin hankali.
Na'am.
Tsakanin Allah mu wannan tafiya tashi ba mu ji daɗin ta ba, kuma ba ma farin ciki da wannan tafiya tashi, duba ga cewar Najeriya ya bata cikin rikici da juyewar kwale-kwale da ya harkar da mutane, ga tashin bam da aka ce an samu tashin bam a nan zakin yanki ne na jihar Kaduna, ga kuma yan bindiga ma mu a nan yankin mu na Katsina ma da suka zo suka ƙara kwasan mana mutane a nan. To duk waɗannan abubuwan bai dame su ba, shi hutu yake yi. To tsakanin Allah mu dai talaka ba mu more gwamnati ba, muna cikin ladama da zaɓar wannan gwamnati da muka yi, saboda ba ta jin koke-koken mu, ba ta san abin da ke damuwan mu ba. Ya kamata a ce wannan hutun da zaka ce za a yi, ya tsaya ya bi shi, ya tsaya yi shi a gida Najeriya, ya je ya gaganta mutanen Zamfara, mutanen Sokoto, mutanen Katsina, mutanen Kaduna da dukkanin irin wannan ibtila'in da har da jirgin sama nan da ya je sakan ma waɗannan suka je ƙone su a cikin masallaci. To ya kamata a ce ire-iren waɗannan guraren ya je tausaya musu, muga abin ya muga ya nuna cewa alfinin shi, amma da yi wannan abin ba, ya fecewar shi ya tafiya. To irin wannan kullum muke kira ga ainihin talakawa cewar duk lokacin da za a yi siyasa a tsaya a zaɓi cancanta, abin da ya dace. Kuma ina mai tabbatar maka a yanzu a siyasar Najeriya a yanzu, wallahi irin wancan wadda aka yi, aka ba taliya aka yi zaɓe ɗin nan, to ita ma wannan taliya ita ma sai an ba taliya kuma sai ta yi amfani, saboda an tura mutane cikin kangin talauci da fatara a halin da ake ciki a yanzu, shi ake ciki a yanzu. Wallahi mutum ko taliya ƙwaya ɗaya ka bashi sai ya dangwala inda baya so ya dangwala. Har kullum fatan ma'anan Allah Ubangiji ma Allah ya kawo shugabanni na gari wanda za su taimake mu. Tashi lafiya daga Habu Goga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Abu Oga daga Dabai, ƙaramar kuma ɗan jihar Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa naka da ka bar. To Malam Habib Gajo, kaji Idris daga Dutse Alhaji ya kira, da fatan duk kaji jawaban da ya yi cikin minti 1 ko 2, duk da lokaci ya riga ƙwace mana.
Wato abin da nake so ya fahimta cewa tun da aka dawo mulkin demokuraɗiyya a 1999, duk zaɓuɓɓukan da muke muna zaɓen shugabanni nagari masu nagarta. Idan ka duba ka koma jihohin da jam'iyyar PDP ta yi mulki da jam'iyyar da ANPP ta yi mulki wadda ta rikide ta koma APC, su duba AD da APGA da ya suke ce mata ACN, duka su je su duba irin gwamnatinsu da yadda suka gudanar da gwamnatinsu da yadda suka yi mulkinsu, daidai ne da na 'yan jam'iyyar PDP. Kai ko a wannan ko a ƙarƙashin mulkin APC ta Buhari da ta shi Tinubu, yau ka je ka duba gwamnonin PDP sun fi gwamnonin APC kula da jama'a Da taimakawa da ci gaba. Ka fahimta yi? So dalilin da yasa ake kawo jam'iyya a cikin wannan, saboda doka ta ce cikin jam'iyya ne za ka tsaya takara a zaɓe ka kuma ka wakilci mutane. So har idan ɗan jam'iyyan nan bai yi ba, idan muka ce mun tsaya muna maganar mutum ba ma duba kurakuran jam'iyyu, to tabbas tabbas abin da zai sake a baya za mu koma, ba ci gaba za mu yi ba, saboda jam'iyyu ne suke kawo irin waɗannan mugayen shugabannin da muke gani yau. Rashin tsaro da yake cewa an canza PDP saboda rashin tsaro.
Boko Haram.
Boko Haram. To an gyara? Ƙara lalacewa yayi. Mutanen rayukan da aka rasa a lokacin Boko Haram, idan za ka iya kwatanta su da yanzu da ake yin kidnapping da ta'addanci da wannan, kaga ba za ka kwatanta su ba.
To honorable, muna Muna godiya ba
So mu gaya ma kanmu gaskiya, jam'iyyun nan su daina kawo mana mugayen shugabanni. Shine kawai gaskiyar magana.
To muna godiya.
Ko jam'iyyar PDP ce ko APC ce, ta kawo mana shugaba nagari, ka gane yayi, sai mu zaɓa, saboda ba mutum ake zaɓa ba, jam'iyya ce a ballot paper, jam'iyya ce ake zaɓa, ake dangwala ma, logon jam'iyya ne ake dangwala ma. So dole ne mu faɗi jam'iyya a cikin matsalolinmu na Najeriya. Idan baya ma mun ce su Sardauna ai a kan jam'iyyar NPC suka yi wannan, Awolowo akan Under Pressure Group, Zik akan NCNC ya dawo wannan.
To honorable, muna godiya duba da yanayin lokaci, Masu kallon mu, da haka za mu tattara wato tabaran shirin namu na yau.
So dole ne mu faɗi gaskiya kuma dole mu gaya wa mutane gaskiya.
A ba da hukumar gona ta Kaftan TV, sai kuma wato bakon namu a yau wanda bai ɗauki zafi ba sai a ƙarshen shirin, wato Malam Alhaji Honorable Habibu Gajo, sai kuma abokin aikin nawa a Bello Yunusa, duka a madadin su ni su Shehu Kuna Jami'u cikin cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya, ma salam.